Tabbatar da ba da cikakkiyar kariya ga ƙananan yara da kuma kare muradu da haƙƙoƙinsu, wannan shi ne batun da ya dabaibaye taron horaswa kan ɗa'ar aikin jarida da rahotanni kan kare haƙƙoƙin ƙananan yara, wanda Asusun Tallafawa Ilimin Ƙananan Yara na Duniya (UNICEF) ya yi wa 'yan jarida a yankin Arewa maso Gabas. Horon dai ya fito da haƙiƙanin dabarun da manema labarai za su yi amfani da su wajen sanya muradun kare haƙƙoƙin manyan na gobe cikin rubuce-rubucensu. Muhammad Mai Tela da Ahmad Abba 'yan jarida ne a jihar Yobe, kuma sun bayyana cewa wannan horo tamkar sara ne a kan gaɓa.
Alhamdulillah, wannan horo da 'yan jarida suka samu dangane da abubuwan da suka shafi yara na wanda hukumar UNICEF ko kuma ƙungiyar UNICEF suka kaddamar wa 'yan jarida a wannan yanki, horo ne mai muhimmanci wanda zai ƙara zaburar da su bisa ga ayyukansu, abin da ya shafi haƙoƙi da abubuwan da suka jibanci yara a wannan yanki da muke.
Wannan abu ne wanda yake gaskiya mun yi matuƙar murna da shi, kuma muna fatan ba iya UNICEF ba, dukkanin masu ruwa da tsaki akan abin da ya shafi reporting na yara ya kamata su ma su shiga cikin wannan al'amari, su taimaka wa 'yan jarida domin a samu dama a rinka taimaka wa yara a zamanance.
UNICEF ta tallafa wa rayuwar ƙananan yara a jihohin Borno, Adamawa da kuma jihar Yobe, musamman ma batun ilimi, kiwon lafiya da kuma samar musu dangogin nau'in abinci mai gina ƙoshin lafiya. A cewar Joseph Senesi, babban jami'in ofishin UNICEF a Maiduguri, ya kuma bayyana alƙaluman yara da ba sa zuwa makaranta.
Here in the Northeast continue to deliver life-saving interventions that improve children's lives. For example, in 2024, we reached 600,000 children for severe acute malnutrition who were treated. We also reached about 2.5 million children under 5 with vitamin A supplementation.
Atiku Galadima da Musa Jabra mahalarta taron ne daga jihar Borno, sun zayyano yadda horon zai taka rawar a zo a gani cikin rahotannin da suke badawa.
To, an shirya wannan taro ne domin a bayyana wa 'yan jarida irin abubuwa da ya kamata su riƙa yi a lokacin da suke ba da bayani game da yara ƙanana ba tare da cutar da yaran ba.
Kwarai kuwa, abin da UNICEF ta riga ta faɗa yau zai kawo canji. Canji mai canjin haƙƙi na yara. Kwarai kuwa zai bayana, musamman ilimi da lafiya. Waɗannan abubuwa ɗin, lafiya da kuma ilimi, zai sa su su samu su tafi makaranta. Amma a yanzu ɗin mutane ya yara da yawa ba su samu lafiya da kuma ilimi.
A yayin wannan taro, masu gabatar da muƙala sun baje kolin kaifin basirarsu kan dabarun kare haƙƙoƙin ƙananan yara. Wannan horo ga 'yan jaridu a wannan lokaci tamkar mai neman kuka ne a jefe shi da kashin awaki, la'akari da irin halin da yankin Arewa maso Gabas ya tsinci kanshi a ciki na hare-haren masu tada ƙayar baya, wanda hakan ya haifar da ƙarin cin zarafi da kuma take haƙƙoƙin ƙananan yara. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Damaturun jihar Yobe.